Akwai hotunanta da yawa. Kawai su na ɗauko na ji ɗumi da su, na ƙona su. Shine. To me zan yi bayan wannan? Wallahi da su na kawai wani su hoto ne guda ɗaya, shi ma daraja Alƙur'ani aka ci hoton saukar. To billahi azimu abu a hankali. Da farko dai sunana Abba Khalid, wanda wasu sukan kira na da Abba Daure Daure, wasu kuma wakilin Kano. Na haɗu da wato ainihin yarinyar da nake so a makarantar mu ta Asuba. Na haɗu da ita dalilin yarinya ce mai ƙoƙari. Hakika tana da ƙoƙari sosai a ɓangaren karatu. Sannan kuma zan iya cewa kamar mu samari, za ki ga mutum ai in dai 'yar farar mace ce, za ki ga mutum ai kawai shi sai fara. Dukkanmu kusan dukkanmu haka muke, ba zan ɓoye ba. Kusan ina tunanin a ajinmu gaskiya zan iya cewa bayan karatu kuma zan iya cewa kusan ta fi kowacce 'yar ajin kyau. To Allah da ikonsa, daga lokacin da na fara isar mata da saƙon soyayya ta, ta bani wahala sosai matuƙa. Amma dama masu magana sun ce a juri zuwa rafi ne ko menene, nan dai ni ma na jura, domin na ga wulaƙanci sosai na jure kuma haka ya kasance na samu dama. Damar da na samu a nan ita ce, da farko dai sai dai in kira ta a waya. Wani lokacin in na kira ta a waya ta kashe. Wulaƙanci dai iri-iri kala-kala na gani. Sai ya kasance har na fara zuwa gidansu. So da na fara zuwa gidansu, 'yan uwanta da kowa da kowa aka anshe ni. Ni abin ya bani matuƙar mamaki saboda irin yanayin ansa da suka min. Aka anshe ni normal normal, kowa ya san ni tare da ita, kowa da kowa ya san ni da ita. Ana nan ana nan, duk misali kamar irin sabga bikin ƙawaye da sauransu, za ta ce min gashi gashi za su yi biki ko kuma da sauransu, wanda in za su yi ɗin ma ina sani, saboda mafi yawanci duk 'yan uwanta haka duk muna tare da su. Zan yi iya ƙoƙari na in anko ne da sauransu dai zan yi. Ina matuƙar faranta mata ba ƙarya, saboda a wannan lokaci ni na san a duk abokanaina wanda muke tare da su a wannan lokacin, na san ba za su iya yin hidimar da nake yi ba. Garanti ina da garantin wannan. Muna nan muna nan ana rayuwa, suka zo muka zo sauka a makarantar. Da muka zo sauka nan ma na yi iya bakin ƙoƙarina. Kusan tun daga da muka zo saukan nan, zan iya cewa aljihuna ya ciwo sosai ƙwarai da gaske. So bayan an yi sauka, ina jin bai fi da bayan an yi sauka bai fi da irin wata 2 ba, kawai sai nake jin Mustapha. Sai a ranar, ina jin ranar Juma'a ne, na je layin nasu. Kawai sai Mustapha ya same ni. Da dai na ce ba zan ma kama suna ba, amma na fusata dole sai na faɗi suna. Mustapha ya same ni ya ce, "Abba." Na ce na'am. Ya ce, "Wai shin ka san an kawo kuɗin Amina?" Na tsaya na yi shiru, na ce, "Amina, eh." Abin ya taɓa min rai sosai. Na yi matuƙar mamaki. Ya ce, "Abba, an kawo kuɗin Amina." Na ce, "Kai da Allah can." Kawai na manta da shi. Na ja mashin ɗina na tafi. Na kira ta a lokacin yana faɗa mun. Na kira ta, sai kuma na ga ta kashe wayata. Na kira ta ta kashe waya. Na rasa me yake min daɗi. So a ranar Asabar, da yake daman Juma'a ne, ranar Asabar sai Abba shi ma maƙwabcin su Mustapha ne, duk makarantar mu ɗaya, ajin mu ɗaya da su. Sai Abba yake ce min an kawo kuɗin mutuniyar fa jiya.
To ni ganin cewa suna maƙwabta, sai nake ganin kamar ma raina min hankali suka ji suna yi. To a wannan lokaci dai tun daga nan gabana ya fara faɗuwa, na fara jin na rasa me yake min daɗi.
Dama to abokan naka ba su baka goyon baya akan soyayyarka da ita ba?
A sun bani goyon baya 100% ba kamar Mustapha ma.
To me yasa baka yarda da maganar da suka gaya maka ba?
Ai kin san shi a rayuwa, kamar yadda masu magana suka ce, dare ɗaya Allah kan yi bature. Lokaci ɗaya mutum zai iya canzawa daga nagari ya koma na sai a hankali, ba zan ce na banza ba.
Amma to a zaman ku kwata-kwata baka ga wani abu na halayenta ba da kake ganin kamar ko bata son ka ko tana da wani?
Gaskiya babu abin da zan ce miki na gani.
Amma kuma ka ce tana maka wulaƙanci, ka jure wulaƙanci da yawa.
Eh, farko ne, kuma farkon soyayya mafi yawanci in dai ba mace ce ta ganka tana son ka ba, dole wulaƙancin nan sai an ma shi.
To ko kana tunanin jan aji kawai kake?
Eh, a wannan lokacin dole dama jan aji ne mana. Tunda dai haɗuwa ce ta farko.
To kun kai amma tsawon shekara nawa da ita?
Mun kai kusan shekara 1.5.
Amma kuma jan aji na shekara ɗaya?
A'a, ai ni ina miki maganar cewar farkon haɗuwa ta ne da ita na sha wannan wulaƙancin. Daga baya kuma muka zo muka yi normal, muke ta rayuwa. Ba wani wulaƙanci da sauransu. To kwatsam kuma ana cikin wannan, daga ni dai daga ranar da ya kasance an faɗa min cewar an kawo kuɗinta, kuma ta inda na ɗan fara yadda a ranar da na je layin Mustapha ya ce min ai yau aka kawo kuɗin Amina. A lokacin a take a gurin ina barin da na dai ƙaryata shi kawai na tafi, kuma sai na kira ta a waya. Kawai sai na ji ta kashe waya. Na kira ta kashe. To tun daga nan kawai na ma rasa me yake min daɗi dai, kawai dai na fara ji na kawai ni dai ga nan.
To dama ta taɓa nuna maka wani abu da ka gane cewa tana da wani saurayi?
Gaskiya babu abin da gaskiya bata taɓa nuna min ba, saboda ni ba wai mutum ba ne mai irin ko da yaushe ka je wajen mace. A gaskiya bana wannan.
Baka zuwa zance?
Ina zuwa zance, amma ba ko sai in ɗauki sati 2 ma ban je ba, saboda yanayin a rayuwa busy busy da sauransu.
To baka bata kulawa sosai ne kake ganin ta gudu koko tunda baka yawan zuwa?
A'a, ai ita fa kulawa a gurin mace fa in dai zai kasance kana kiranta, sannan kuma duk ɗan wasu abubuwa ihsani, kana ihsani, to wannan shine kulawa. Tunda shi kamar ɓangaren ma ihsani, ai ina tuna hadisi ne guda wanda yake magana jublatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Wannan ita dama kowace zuciya ne an halicce ta a bisa son wanda ya kyautata mata. Kin ga kenan ko da ba wai maganar soyayya, shi duk mutumin da zaka kyautata mai to dole zai ji yana son ka a ran shi.
Amma to kamar wani irin wulaƙanci ta maka?
Farkon haɗuwar mu ko kuma daga ƙarshe?
Gaba ɗaya, da farko da ƙarshe.
To farkon haɗuwar mu dai wulaƙancin shine lambar ta ma gashi dai normal a aji, normal. Ina tunanin ni dai a makaranta kowa ya sani, kowa ya sani. Sannan kuma ni kai akwai abubuwan da kawai ni a makarantar alhamdulillahi na gode wa Ubangiji. Duk in dai abu ne kawai ni gaskiya zan iya ba wai yabon kai jahilci, amma zan iya cewa a makarantar ko kuma in ce ajinmu ni na musamman ne. Bayan duba da cewa ni na musamman ne, kuma sai ya kasance akwai wanda a makarantar suna so na, ba wai ba sa so na ba, amma ita da yake ni nake son ta, wulaƙanci ina tunanin kafin na samu lambar ta ma na ga rainin hankali. Na ga rainin hankali sosai sosai. Da ƙyar na samu lambar ta. To da na samu lambar ta a lokacin ta san ni ɗin ne ma, amma zan kira ta ta ce wai waye. Wanda a duk duniya babban abin da yake ɓata min rai kenan, ka kira mutum ya san waye kuma ya ce wai waye. Sannan bayan na samu bayan kira da cewar waye, An san waye ɗin kuma sannan in na kira wani lokacin ma za a kashe waya. Wani lokacin idan na kira ɗin in an ɗaga wayar za a dinga min magana da gadara. Wanda a yanzu ina ba zai yiwu ba. A dai yanzu in kira mace a waya ta min gadara ko kuma ta san waye ta kashe waya, wallahi ba zan ƙara kiranta ba.
Amma lokacin da kuke soyayyar ka shirya aurenta?
To, ba zan ce na shirya aure ba kuma ba zan ce ban shirya aurenta ba, domin shi aure nufi ne na Ubangiji, kowa ya sani. Sau tari da dama gashi nan akwai waɗanda muna tare da su abokananmu ne, ba shirya auren suka yi ba, ba su da bajet ɗin auren, gashi auren ya zo kuma sun yi shi.
Amma baka ganin shi yasa ta tafi wurin wancan ɗin?
Sam ba haka ba ne ba. Ai ni ina tunanin ko da in dai ba maganar yaudara a ciki, ko da baka shirya aure ba, ai akwai abin da ake cewa kora da hali. Ko ba haka ba ne? Kora da hali shine an san baka shirya auren ba, za a ce wane inda gaske kake ka fito. Kai kuma zaka a wannan lokaci za a tantance waye kai. Idan da gaske kake za ka fito, idan kuma da gaske ba da gaske kake ba, daga lokacin da aka ma magana a waya ma ba za a ƙara jin ka ba.
Ba a yi maka magana ba kenan.
Ba wanda ya mun magana.
Amma da an maka magana?
Da an mun magana zan yi iya bakin ƙoƙari na, zan san me zan yi. To ba ma a yi mun magana ba. Duk da kuma a wannan lokacin ma, a lokacin ma na mallaki gida nawa na kaina. Wanda mu misali kamar mu dai a nan a jihar Kano, mafi babban abin da yake ɗan yi wa matasa wahala ko kuma babban abin da duk wani burin matashi yau a garin Kano ya kasance a ce ya mallaki muhalli. To ko a wannan lokacin ni dai ina tunanin ina da muhallin da ko da mun yi aure zan sa ta a ciki. To amma ko magana ma ba a mun ba.
Wace irin hidima ka yi mata?
Ai hidindimun suna da yawa. Ai wannan hidindimu ni yanzu raina ma ɓaci zai in dai na ce miki lissafa su zan yi. Saboda kawai ke dai ai sha'ani, hidindimun suna da yawan gaske.
To wanne ne manya-manya a cikin waɗanda ka yi mata?
Eh, manya-manya a ciki su ne kowa ya sani, kamar babbar hidima ma lokacin saukan nan tamu. Haƙiƙa na yi hidima ta gaske. Na yi hidima ba ƙarya.
Me da me to kai mata?
To ai kamar yadda na gaya miki, ni a yanzu haka ma wallahi raina ɓaci yake. In dai zan dinga tunawa, irin in dinga tunawa da ita ko kuma in dinga tuna abin da na mata, kawai ji nake kawai sai a hankali.
Amma za ka iya ƙiyasta kamar nawa ka kashe mata?
Eh, sai dai in ƙiyasta miki iya na wannan lokacin, amma ba zan ƙiyasta miki wancan ba.
Eh to na wannan lokacin.
Lokacin da za mu yi saukan nan, a lokacin aƙalla ba ƙasar ba, a dai namu na mutum mai ƙaramin ƙarfi, ina tunanin na kashe mata kusan naira 65,000. A matsayina na mai ƙaramin ƙarfi.
Na sauka.
Kuma ko a wannan lokacin zan yi proud a cikin abokanaina.
To me kake yi mata na yau da kullum a makaranta da ko ina kuma?
Abu na yau da kullum kamar ɓangaren kyautatawa ko kuma me?
Eh, na kyautatawa.
Yayi, ai ba zai yiwu a ce kyautatawa kullum kai kenan, tunda duk abin da kika ji an ce kyautatawa kamar ka ɗan yi ihsani, ba zai yiwu a ce kai ko da yaushe wannan ne aikinka ba. Duk yanda ka kai da kana son mutum. Abin da dai zan iya cewa, lokaci by lokaci nakan ni ne sa data, ni ne tura kati. To kin ga a yanzu wannan ma ina.
To a data da kati ka kashe mata kamar nawa?
Data da kati ai gaskiya ba zan iya ƙiyasta miki abin da na kashe ba, amma dai na zuba da yawa.
Zai yi kamar dubu nawa?
Data da kati. To a bar shi dai a mai ƙaramin ƙarfin, a sa shi 17.
A shekara ɗaya da rabi.
A'a, ai akwai lokutan da kamar Ina mun ɗau watanni ne, sai da muka ɗau watanni, sai da mu sha kin san ai ba zai yiwu a ce daga lokacin da ka haɗu da mace lokacin za ka fara hidima ba. Sai ka ga shaƙuwa ta kai shaƙuwa, sannan kai kanka za ka dinga yin wannan abubuwan wai duk don ka ƙara burge mutum.
Amma da ka ji za a yi bikinta, wane hali ka shiga?
Eh to, halin da na shiga shine kawai hali ne kawai na ji kawai bani da lafiya, wanda a wannan lokacin sai da na kwanta a asibiti. Da na kwanta a asibiti, mamarmu bata san me aka ma rasa menene yake damuna. Ranar ba zan manta ba, na dawo daga kasuwa ranar da na ji cewar an ma kawo lefenta. Na dawo daga kasuwa aka ce an kawo lefenta. To a wannan lokacin ne ma ni a ranar na kawai na yadda na yi saduda kuma, saboda sai da na je gidan su ƙawarta, bayan ƙawarta ta gaya min na ƙi yadda, haka muna wasa da dariya dama da ita babar ƙawarta ta muka gaisa, sai take cewa an kawo lefen wance ko? Kawai sai na yi abun nan na basar, i wallahi. Na ce i wallahi. To a wannan lokacin su ma muna gama magana su kawai na ce kawai ina komawa gida, dama na dawo daga kasuwa ne na biya ta gida. Da na koma gida mamanmu take kawai na koma gida a wani yanayi mamanmu take tambaya ta me yake damuna. Saboda akwai yanayin da idan na shigo gida dama akan gane cewa ina da wani matsala ko wani wannan. Na shigo gida ake tambaya ta me yake damuna. Kawai na ce ba komai, me yake damuna na ce ba komai. Daga ƙarshe dai ranar waye gari da safe kawai bani da lafiya. Ni kaina ban san me yake damuna ba. A lokacin muka tafi asibiti. A hakan akwai shi abokina ya san me yake faruwa, ya san me yake damuna. Ina tunanin kwana na 3 a asibiti. Na ɗan fara samun sauƙi, sai abokina ana ce mai Habu Uncle, sai yake cewa haba wane, yake cewa haba irin su mamanmu sun fita, yake cewa haba Abba, ya za a yi ka zo na faɗa ma kaza kaza ka cire komai. Ya dai dinga yi min irin nasihohi da kuma nuna min cewa haba zan samu wanda suka fi ta. Amma ni kawai gani nake ina ba ma zan samu wacce ta kai ta ba.
To yanzu ya soyayyar ta a zuciya?
Ai ki daina maganar soyayyar ta a zuciyata. Ai ba ai kawai ki manta da wannan maganar. Maganar soyayyar ta a zuciyata ina.
An rufe babin.
A wannan lokaci ina da sanyi ne lokacin. Ina jin ranar da na ɗan samu sauƙi mun dawo gida ba zan manta ba. Akwai hotunanta da yawa. Kawai su na ɗauko na ji ɗumi da su, na ƙona su. Shine. To me zan yi bayan wannan? Wallahi da su na kawai wani su hoto ne guda ɗaya, shi ma darajar Alƙur'ani aka ci. Hoton saukar. Ai mutum ina ganin ni babu abin da zan iya yi sama da wannan. Kawai wannan shine zan yi. Kaga na ɗauko su na ƙona su na ji ɗumi da su. Haka abokanaina suna ta mamaki suna cewa ya zan yi haka. So shi wannan Habu Uncle shi kaɗai ya san me yake faruwa. Kawai wannan hoton guda ɗaya shine har yanzu yana nan. Shi ma in na kalli hoton kawai tsine mata nake. To ai gaskiya ce. Idan na kalli hoton bana jin daɗi kwata-kwata a raina.
Abin ya kai
Ai har ma ya wuce haka.
Ka rufe babin ta yanzu kenan gaba ɗaya.
Haba, haba. Tun yaushe?
Tsawon wane lokaci ka ɗauka kafin ka samu wata?
Eh, zan iya cewa again shekara ɗaya da rabin ko biyu ma. Akwai mashin ɗina ba zan manta ba, irin ladies ɗin nan ne. Ba zan manta ba aka rubuta "No time for girl, lady forever."
Shawarar me za ka ba masu tasowa a soyayya?
To billahi azimu abu a hankali. Ƙwarai wannan yankawa kare ciyawa ne mana. Za ka je kai ta kashe wa mace kuɗi, kai ta waye mutu waye dawo. Ita kai tana can maloho ta mai da kai. Haka ne, saboda mu mun gani, sannan kuma akwai waƴanda gasu nan ɗin a yanzun hakan mun san su, mun shi kanshi yaro ya san fa ba fa yanzun idan bai isa ma ya je gidansu ya ce ana neman shi a gidansu budurwar shi ba. Ma'ana ana so iyayen shi su je, amma za ki ga yana ta yanka wa kare ciyawa.
Shine wannan, shine wannan. Shi daɗi soyayya. To wallahi mutum ya take care.